EFCC ta ce za ta yi aiki a kan Nasiru El-Rufa'i bisa zarginsa da ɓarnatar da kuɗaɗen jihar Kaduna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A labaran da muke samu daga jihar Kaduna, za ku ji cewa hukumar nan mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa almundahana ta EFCC ta ce za ta yi aiki a kan El-Rufa'i bisa zarginsa da ɓarnatar da kuɗi a Kaduna. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran laifuffuka masu zaman kanta wato ICPC sun bayyana cewa har yanzu Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ba ta kai rahoto a hukumance ba kan zargin almundahanar da Naira biliyan 423 da aka ce an tafka a zamanin tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i. A watan Afrilu ne Majalisar Kaduna ta kafa wani kwamiti mai mutane 13 ƙarƙashin jagorancin mataimakin kakakin majalisar Harry Danjuma domin binciken zargin karkatar da kuɗaɗen jihar da aka yi a zamanin Nasiru El-Rufa'i. An dai ɗora wannan kwamiti a kan binciken duk wasu ayyukan kuɗi, lamuni da kuma kwangiloli da tsohon gwamnan ya bayar. Binciken ya biyo bayan kalaman da gwamnan mai ci Uba Sani ya yi wanda a yayin wani taro a majalisar dattijai ya nuna damuwarsa kan ɗimbin basussukan da gwamnatin baya ta Nasiru El-Rufa'i ta bari. Gwamna mai ci Malam Uba Sani ya yi cikakken bayani kan nauyin da ya gada da kuɗi, inda ya bayar da misali da bashin dala miliyan 587 da naira biliyan 87 da kwangiloli guda 115. Da yake gabatar da sakamakon kwamitin, Ɗanjuma da ya bayyana cewa ya yi amfani da lamuni da yawa da aka samu a ƙarƙashin Nasiru El-Rufa'i ba kuma ana yin watsi da hanyoyin da suka dace. Kakakin majalisar Yusuf Lamanne ya samu rahoton inda ya bayyana cewa gwamnatin El-Rufa'i ta salwantar da naira biliyan 423, wanda hakan ya sa jihar ke fama da ɗimbin bashin kuɗi. Wani rahoto da aka fitar ya bayyana cewa El-Rufa'i a matsayinsa na babban jami'in gwamnatin jihar daga watan Mayun shekara ta 2015 zuwa Mayu na shekara ta 2023 ya karya rantsuwarsa ta hanyar cin basussuka da ba su dace ba. Tare da bin ƙa'ida, majalisar ta buƙaci Gwamna Sani ya miƙa El-Rufa'i ga muƙarrabansa ga hukumar da abin da ya shafa domin ci gaba da bincike. Da yake mayar da martani cikin gaggawa, mai taimakawa El-Rufa'i kan harkokin yaɗa labarai Muyiwa Adejobi ya yi watsi da rahoton a matsayin maras tushe kuma abin kunya, yana mai tabbatar da gaskiyar tsohuwar gwamnatin tare da yin alƙawarin mayar da martani mai ƙarfi da samun rahoto. A wata hira da kakakin ICPC Demola Bakare, ya tabbatar da cewa hukumar ta samu wani koke daga majalisar ba ta samu wani koke daga majalisar ba, amma ta yi bincike idan aka gabatar da irin wannan rahoto kan zargin El-Rufa'in. Haka zalika, wasu majiyoyin EFCC da ba a bayyana su ba ba su bayyana cewa hukumar ta samu wani koke ba daga aiki yadda ya kamata in an gabatar. Sun ce za su iya bakin ƙoƙarinsu idan abin ya tabbata domin gurfanar da Nasiru El-Rufa'i. Kar ku manta, idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka ta Kahuhu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.